Cikin malware ɗin da ake da su, mafi tashi hankali su ne ransomware. Bayan virus da ake da shi da worms, to mafi tsoro, mafi ba da tsoro shine ransom. Shi ransomware shi type of malware da yake locking ko encrypting din files ɗin mutane da sai yayi demanding sai an biya kuɗi kafin a iya resourcing din access ɗin. Wato software da zai iya maka locking din system ɗinka, ya kulle system ɗin, ba yanda za a ka iya shiga, ya locking din files ɗinka. Ba misali kamar ya je ya samu My Document ɗinka sai locking ɗin shi, ya samu pictures ɗinka ya locking ɗin shi, ya samu Windows ɗinka ya locking ɗin shi, ko kuma ya encrypting ɗin Windows ɗinka, ya encrypting ɗin files ɗinka, dukkan files ɗin su koma abu guda ɗaya. Misali su koma kawai ko hoto, duka file ɗin system ɗinka ba, ko ya koma misali kamar video, duka file ɗin kwamfuta ɗinka. In ka run shi, sai a ce maka wannan ai ba file ɗin video ba ne. Sai ga sun gaya maka cewa sai ka biya su kuɗi kafin su enabling ɗin shi. Aikin da yake yana target na individuals, businesses da kuma governments. Shi asalin dalilin yin shi kenan. Yana iya attacking ɗin system ɗin ɗaiɗaikun mutane, yana iya attacking ɗin kamfanonin mutane, kai yana iya attacking ɗin wannan. Ko jiya yau ɗin nan na ji a BBC ko VOA ne ana labarin wani babban kamfani da aka yi attacking ɗin shi a cikin kwana biyun nan na ƙasar America. Abin ma da ya shafi bankunan su ne in ban manta ba. Akwai WannaCry, mun yi bayanin shi a karatunmu na baya, wanda combine ransomware ne with worm da yake propagating. Farko ya encrypting, sannan kuma ya bi network, tunda yanzu da mun ce worm mun riga mun san cewa wannan fitinannen virus din shi network yake bi. To duk system da suke kan wannan network din duka sai da ya biya spreading. In ba ku manta ba, mun yi magana gurin 700 million US dollars suka yi asara a wannan lokacin, ko ba haka ba ne? Muka yi bayani akan shi. Sannan akwai Lockbit, shi kuma wannan yana highly targeted ransomware family, shi kuma yanda yake aiki kenan. Sai kuma categories inda ake da shi na ransomware, muna da crypto ransomware wanda yake encrypt din files shi yake yi. Sai kuma akwai locker ransomware, shi kuma yana locking din system interface ne. Kawai zai gaya maka cewa an yi attacking din system ɗinka, kawai zai gaya maka cewa an yi attacking din system ɗinka, ba za ka iya shiga ba sai ka biya kuɗi. Sai kuma ransom worms ɗin, shi kuma yana combine din ransomware ne da kuma worms capabilities. So haka bayan ya shiga ciki kuma zai mene? Zai ta haihuwa, zai ta haihuwa. Kaga irin wannan duk abin da ka ji mun a zuba mun cewa akwai Trojan ransomware ba, kuma akwai Trojan spyware ba. To duk wanda za a ƙara mai darajar wani irin worm ɗin, to ya fi mene? Ya fi hatsari. So haka ya me maganin ransomware? Hanyoyi biyu ne aka ce. Hanya ta farko shine kullum ka dinga 231. Akwai wani backup da ake ce mai 231. Insha Allah a karatunmu na gobe za mu, in muka zo nuna abubuwa gobe a aikace, za mu ga yadda ake yin abubuwa da yawa. Wato hanya ce da zai baka dama ka yi backup 321 suke ce mai. Wato ka samu guri uku ka yi backup, ajiye shi a gurin biyu, kuma yanzu amma akwai one offline. Za mu zo yi bayani akan shi insha Allah. So haka wannan shine bayani game da ransomware. Ya zama in baka da kuɗi kuma ya zama kullum kana backup, yanda da zaran an ransomware ɗin ya shigo cikin system ɗinka, zaka iya mene? Zaka iya dawo da files ɗinka ba tare da ka biya kuɗi. Misali kai formatting system ɗinka, ka dawo da komai da komai cikin shi.